Yi ta yin bincike a duniya, aka ce ƙasar da tafi kowace ibada a duk duniya, tafi kowace riko da addini a duk duniya, ita ce Najeriya. Musulunci, aka ce ba addinin da ake practicing yanzu a duniya kamar musulunci, kuma ƙasar da aka fi kowanne yin musulunci ita ce Najeriya. Babu addini kuma da ake kwatanta yi na biyu a duk duniya kamar Christianity. Ƙasar da aka fi kowanne kwatanta yinsa a duk duniya ita ce Najeriya. Da aka sake bincike kuma a waɗannan shekarun, sai aka samu Najeriya ita ce ta farko ko ta biyu a corruption a duk duniya gaba ɗaya. Jama'a, babu tufka da warwara a wurin nan? Ƙasar da aka ce ta fi kowace kwatanta addinin musulunci, ta fi kwatanta addinin Christianity, bayan musulunci sai na biyu addinin Christianity, su aka fi a duniya, kuma babu ƙasar da ake kamar Najeriya, amma sai ta zama na ɗaya zuwa na biyu a tsawon shekara 4 na cewa ta fi kowace ƙasa cin hanci, rashawa, ƙarancin riƙon amana da sata da makamantansu. Duk duniya aka ce Najeriya ne ta farko ko ta biyu. Sau ɗaya ne muka wuce gaban ƙasan Bangladesh a kwanakin nan, ita ma abin mamaki ƙasar musulmai ne. Menene dalilin wannan tufka da warwara ya zama ƙasar da tafi kowanne addini kuma tafi kowanne lalace a wannan ayyuka? Shine muna yin ayyuka na zahiri da ido ke gani, amma aikin da ke gina zuciyar ɗan adam ba ma ba su muhimmanci. Ayyuka na zahiri, abin da aka kula da shi aka ce mun fi kowa a duniya shine zai wahala ka ƙasar da za a zo sallah kaga an cika a masallaci a zahar, la'asar, magariba, isha, asuba. Wani lokacin ana khamsa sai ka ɗauka sallan juma'a ake a wani wuri, amma idan mutane suka fita a sallah, in wani ya je ofis ba ka ɗauka ya yadda akwai Allah ba. Wani in ya fita ya shiga shagon kasuwarsa, ba za ka ɗauka ya yadda akwai Allah ba. Zai iya yin rantsuwa kowace iri a duniya don ya ci amanarka, don ya ci dukiyarka. Wani zai yi sallan, ya yi sallah, ya yi nafila, ya fita, zai iya zuwa ya saci dukiyar da ba tasa ba. Wani zai yi sallan, zai zauna iya cin albashi shekara 3 bai taɓa zuwa wajen aikin da yake ba. Wani yana sana'ar hannu, tela ne ko makamantansu, zai zo ya yi sallan, amma idan ka bashi amana zai ci amanar. In ya ce za a yi aikin wuya a rigar ka aikin 1,000, sai karɓi 2,000 ya ci 1,000. Ya ce zo ya karɓa bayan sati ɗaya, kai sati 3 bai baka aikin ka ba, amma duk lokacin da aka kira sallah zai zo ya yi. Wannan sai ya zama a zahiri mun fi kowa ƙoƙari. Haka ka duba qiyamul layli a watan Ramadana, wasu masallatan yadda ka san a harami ake sallah saboda yadda jama'a ke zuwa sallah. Duk waɗannan muna ƙoƙari. Azumin Ramadana, tafiya aikin haji, kaga yanzu a ce wai har kujerun da ake sayarwa har sun kare a wasu jihohi. Akwai jihohin da yau idan ka je da kuɗin ka kujera ta kare. Tsammanin kuma nan gaba da zuwa aikin haji wata nawa ne? Muna da akalla wajen wata 8 kafin a je aikin haji, amma a yanzu an ce kujera ta kare. Waɗannan su ne ayyuka na zahiri, su muke ba wa muhimmanci a Najeriya. Sai zama a ɓangaren ayyukan zuciya da suke gina ɗan adam da suka fi muhimmanci, su kuma kwata-kwata ba ma kula da su, balle mu ba su muhimmanci. Shi yasa ya zama tunda zuciyar ba ta da aiki, sai zama babu cikakken imani a cikinta. Ayyukan zahirin su muke ba muhimmanci, zuciyar sai zama babu amana, babu adalci, babu tausayi, babu ainihin kawaici, babu kunya, babu bukatan ci gaba. Duk waɗannan abubuwa babu su. Me dalili? Saboda muna yin ayyuka na zahiri, amma ayyukan zuciya da ke karantar da mu riƙon amana ba ma yin su. Wannan shi yasa in aka zo ɓangaren ibada a zahiri mun fi kowa. In aka zo ɓangaren lalacewa da cin amana da rashin adalci kuma Najeriya ta fi kowace ƙasa a duniya, in ma ta zama ɗaya, in ma na biyu. Me dalili? Saboda ayyukan zuciya mun manta da su gaba ɗaya a rayuwa, mun fi damuwa da ayyukan zahiri da ido ke gani. Amma bayan Allah na kware sun fi shagaltuwa da yin ayyukan zuciya fiye da yin ayyukan zahiri. Wannan iya cikin misalan da na ba mu, wanda akwai ƙoƙari na sunna da nake yawan ba mu misali. Muna da ƙoƙarin tsaye da gemu. Tsaye da gemu cikin magana mafi inganci wajibi ne. Muna da ƙoƙarin daga tufa, cikin magana mafi inganci daga tufa wajibi ne. Matanmu na da ƙoƙarin sanya hijabi, cikin magana mafi inganci sanya hijabi wajibi ne. Amma a wani ɓangare idan ka zo ka duba, sai ka ga a zahiri an tsaye da gemu, an dangala wando, bayan wannan in ka mu'amalanci mutum babu wani abun da ya kama da musulunci a cikin mu'amala da shi. Babu riƙon amana, babu tausayi, babu adalci, babu gaskiya, babu duk wani abun da yake na kware, babu ko kwaɗe. Me dalili? Saboda abun da ido ke gani na zahiri shi muka ɗauka ibada. Har yau ya zama mizanin auna ahlus sunna kadai idan wani ya tsaye da gemu ya dangala wando, shikenan yana ga ya zama ahlus sunna. Mu'amalarsa da iyali babu tausayi, babu adalci tsakanin mata biyu ko uku ko huɗu, zai mai da sauran yadda kasan bayi a gidansa kamar ba auren su yayi ba. Me dalili? Ya karkata zuwa ga ɗaya. Akwai jama'ar da a yau a gidajensu akwai matan da ba su da kwana.
Tana bukatan kwana da mai gida, amma baya bata kwana. Mai dalili? Don ta tsufa yanzu da ƙanana yake ji. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, shin wannan shine sunna kuwa? Gemu da wando wallahi azim sunna ne, kuma wajibi ne cikin magana mafi inganci. Amma in mun ji jerin gwanan sunnonin Annabi, tsira da aminci sabbata a gare shi, waɗannan ba su kai kashi 1 cikin 100 ba. Wanda ka suka fi kowanne muhimmanci shine ayyuka da zuciyata za ta yi, da ayyukan da zuciyarka za ta yi, da ayyukan da zukatansu za su yi. Wannan shine addinin Musulunci. Allah shi samu wanye lafiya. Gaba na biyu, aqwalu salaf hawla alqalb, maganganun magabata kan abin da ke da alaka da zuciya. Zuciyar dan adam, idan muka duba maganganun magabata, babu abin da ke da muhimmanci mutum ya ba muhimmanci kamar zuciyarsa. Da ido, da kunne, da baki, da hannu, da kafa, dukkaninsu sun ta'allaka ne akan zuciya. Idan zuciya ta inganta, da ikon Allah suna inganta. In zuciya ta lalace, da ikon Allah suna lalacewa. Mu duba Abu Huraira radiyallahu an Abdurrahman bin Sakhar, yana bayani akan muhimmancin zuciya. Yace: alqalbu malik wal a'dha'u junuduhu, fa idza taba al malik tabat junuduhu, wa idza khabutha al malik khabuthat junuduhu. Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce zuciya sarki ne, wal a'dha, sauran gabbai, su kuma fadawa ne na sarki. Wannan zuciya da ke cikin kirjinka da kirjina da kirjinsa kamar sarki ne, ko wani mai mulki ne da yake da veto power da zai ce ayi ayi, a bari a bari. To zuciya, Abu Hurairah ya ce sarki ne, gabbai kuma su ne fadawa. Me dalili? Kamar waɗannan.